Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmi masu sauraron mu da kallon mu a daidai lokaci mai tara albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da haka, barkamu da kasancewa tare da ku a nan masallacin Juma'a na Umar bin Khattab da ke ƙarƙashin cibiyar musulunci ta Sheikh Abdullahi Gwandu da ke nan titin Bypass da ke nan garin Gusau, hedikwatar jihar Zamfara, inda muke gabatar muku tafsirin Alkur'ani mai girma, shirin da Malam Ahmad Ibn Umar Kano Abu Abdullah kan gabatar da fassara, yayin da majabakinsa Malam Muktar Hanza kan jabaki. Idan mai saurare bai manta ba, a jiya mun kwana aya ta 68 a cikin suratul Zumar. Insha Allahu Malam jiya yana bayani, ya ce zai dawo cikin wannan sura ɗin domin ƙarin bayani dangane da abu da sura ta kunsa. A wannan rana ɗin shiri ne da AIG Alhaji Adamu Ibrahim Rondo MI da Alhaji Umaru, wato Umaru Salihu Duki suka ɗauki nauyin kawo maku. Da fata Allah subhanahu ta'ala ya muna mafaka da abin da za mu saurara ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Akan makallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana wadda muka yi zama na biyar domin gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na Umar ibn al-Khattabi. Insha Allahu za mu ci gaba inda muke a cikin suratu Zumari. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
Na'am. To mun shi dai wannan aya wadda aka karanta jiya cewa abinda zai faru a wannan rana bayan ya ce fa'izahum qiyamun yanzurun wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, sannan wa wudi alkitabu. To shi wannan alkitabu ɗin nan, Alqur'ani ya tabbatar mana da wannan kitabu wanda za a aza, wanda shine littafan wata ayyuka aka rubutawa. Kowa na da wannan nashi kitabu wanda Allah ka cewa iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, karanta littafinka da kanka. Wa kullu insanin alzamnahu da'irahu fi unuqihi. Kaga ranar alkiyama za a sa mai shi wannan ga wuya, abinda aka tattara aiki zai tashi da shi. Sannan kuma duk shine fa amma man ute kitabahu bi yaminihi, ga sakamakon shi wanda an ka ba kuma kitabahu, duk dai akan magana kitab. To wannan littahi kitabul a'mali lil hasanati, nan shi aka nihi wawudi alkitabu, sai aza littahi da na ayyuka, kuma duk abin da an littahi na abin da kai ka aikata shi. Tunna an riga an ce maka da mutum ya balaga yau, namiji ne ko mace, to yau za a bashi littafai sabbi, sannan a bashi wa'annan mala'iku waɗanda Allah ya ce wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'aluna. To waɗannan mala'iku sai su ci gaba da rubuta maka. To amma fa ma yalfizu min qaulin, kowace irin magana mutum yayi za a rubuta, sai dai a tace. Maganar zunubi in mutum bai tuba ba a batta, maganar da ba ta zunubi ba wadda take ita mubahi ba lada ba zunubi a watsar da ita. Maganar lada a rubuta ma mutum a ɓangaren lada tun daga nan da mutum ya balaga yana nan. Da haka ko surutu da mutum kai ana nan ana rubuta, sai dai ana tacewa. Cikin rahama Allah, mala'ikan da a ɓangaren hagun to na dama shi a shugaba, shi an mai gidan shi a wurin aikin. Shi na dama Da ka aikata lada zai ce zai rubuta maka, ba sai ya tambayi na hagun ba. Amma shi na hagun to bai rubuta sai ya tambayi na dama. In ka aikata zunubi sai ce a rubuta mashi, sai ce ɗan tsaya la'allahu yasta'ti, kila ya dawo ya tuba. To da ka tuba shikenan ba a rubutawa. Ko kuma a'a an rubuta sai kuma Allah ya saka tuba, to sai a ce a goge. To haka dai za a haɗu nan ne, kowa na da nashi littahi, kowa ya zo da nashi littahi, kuma kowa ta kan shi ya kai, babu ƙage. Wala ya zulmu rabbuka ahada, Ubangiji ba zai zalunci wani ba. Bilhassil ma kai ne za ka ga wata lada da yawa in an je wurin awo, dan daga nashar suhuf to akwai magana aje da wurin awo. To za ka ga wata lada haka ce ai ban yi wa lada ba, a ce Allah ne ya lullunka maka ita. Amma kuma wani zai ganin tarin zunubi ya ce yaushe ni wanga zunubi, a ce kai ne ka assasa mugun abu a unguwa kaza. Duk wanda ya assasa a unguwarku, kai a farkon zuwa da daga a unguwarku, to duk wanda ya bi layinka da waɗanda kaka sayan ma, kai zunubin sun ana ɗebo masu ana nan, shikenan. Kai bari wallahi da akwai makaranta a wuri musabbabinka sai ka je ka assasa gidan ƙwallon da ka janye yara ka hana su zuwa makaranta, sun koma kallon ƙwallo ɗai suka yi, to za ka samu zunubi, kuma zunubin kowa da kowa za a ɗebo maka. Duk mugun abin da kai ka assasa shi a cikin gari ko a unguwarku, to zunubi na nan, zunubin ka da zunubin wa'annan da ka kira, kuma su ma nasu zunubin na nan ba sun ɗauke maka ba. Shi yasa ko sana'a za ka yi malam san wadda za ka yi. Kullum abin da Allah ka so, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwani. Ku taimaka akan bin Allah da tsoron Allah, kada ku taimaka alal ismi wal udwani. Tahi ko abin da ahalan ne in yana shagaltarwa to matsala aka samu. Yanzu da a ce da kai gidan ƙwallo sai ka rubuta nan ne cewa to a sani tun nan ka sa noti wanda za su gani su 'yan kallon. In ana tsakiyar sallah da an yi kiran sallah, to ko ana gwabzawa da Arsenal take ko ba ce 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 da wace da wace, to kashiya za a yi da Allah dan ya ce Allahu Akbar, to su yi hankuri ko sai a rihe, sai a je a yi sallah. Ai an fahimta. Sannan ka ce babu tsiraici, sannan ba a kuwa, ba a kuwa, sannan ba a haɗa maza da mata. Shikenan. Ba sai ka ce ai malamai sun yi fatawa mi a hukuncin kawai mushahadatu ganin ƙwallon, misali mujarradin ƙwallon ko menene, sai sun ka kawo waɗanga sharuɗa. In kai ka kalla ba don caca ba, ba ka kalle su kawai matsayin motsa jiki, amma ba ta ɗauke maka hankali ba, babu caca, ba haɗa maza da mata, babu kuwa, babu gafalatu an zikirin lahi. In ana iya cika sharuɗan, to kai naka gida shi kenan. Duk abin da za ka yi, ko da kasuwanci, yanzu ba halal ba ne ka yi kasuwanci ka gina hotel, ba halal ba ne. Amma mi an wajibinka ba a sai da giya cikin wannan hotel. Ba ruwanka wanda ya zo da mata ya ce matar shi ce, ba inda an ce sai ka bincike. Duk da wasu saboda tuhudasu linnasi aqaliya a wasu ƙasashe sai su ce malam ko za mu ɗan ga shaida, saboda wasu za su ɗauko wata su lulluɓe su ce matansu ne. To alal aƙalli a bashi da Allah shi kenan in ya zo da mata ya ce. Amma wai don kana biɗa kuɗi, wai don kana biɗa kuɗi ka gina hotel ko ka gina loja, ka sani kana gani a zo ana shiga a yi fasikanci a baka kuɗi a wuce, kai ka san ba matar shi bace. Wani ma saboda lalacewa wai masu luwaɗi su shiga ya ba su ɗaki, wai su ba shi ‘yan kwabbai, bai wuce su ba shi 100,000, 100,000 banza da wahi, bisa ga kabar abin da sama za ta kusa ta tsage ke ta rizgo bisa ga ɓannan Kai ɓannan liwaɗi a yi, kai ka ba da gida a yi liwaɗi, kai wannan bala'i kai kana tsammanin ƙarami ne. Ka ba da wuri a yi zina, ka sani, don ɗai bai kuɗi. A'a, amma in ka sa sharaɗi, sannan ba a bari mata tsirara su zo suna tallar kansu a hotel ɗinka, shikenan. Ai duk duniyar musulmi akwai hotel hotel, kuma in musulmi ba su da hotel, arna ne za su gina mana hotel hotel. Dole musulmi su yi sana'a, amma su sa ƙa'idodi na zahiri. Ba a shan giya, baka sani ba zo da giya shi ciki, kai ba ruwanka wannan ne, amma dai bai ga wurin sai da giya ba cikin hotel ɗinka, wannan shikenan. To duk wata sana'a sai an kallimi a halaliyar ɗinta. To ‘yan uwa, duk za a rubuta waɗannan ayyuka. Wawudi alkitabu. To sannan waji abin nabi na ran nan za a zo da annabawa. Ya ilahi, ɗai ɗai ɗai, ina annabi Adam, zo, ina aiken da mun kai maka? Allah na isa. Kai ya isa muku da saƙon su ce ko ganin shi ba mu taɓa yi ba, amma muminan shi su shaida, su kafirai su ce ba su taɓa ganin shi ba, waɗanda da sun kaƙi. Don ga wancan lokaci babu kafirci na bautar gumaka a lokacin Annabi Adamu alaihi salam, sai dai sabo wanda an ka fara samun ƙabila, wanda shi an riƙe da tuta 'yan zubar da jini. Duk wanda ya zubar da jini, to ranar tashi alkiyama ƙarƙashin tuta ƙabila zai tashi da Iblis, don shi Iblis shi ya tura ba ƙabila kashe shi. To ƙarƙashin wannan tuta, shi yasa ka ji an ce farkon shari'ar da Allah zai yi bayan an azama aunai an yi komi, to fid dima'i, jinai ne. Kafin kowa sai an ce ina wanda ya zubar da jini, koma can hagun, ina wanda ya taimaka a zubar da jini, ina wanda ya yi taharibu silahi, ya yi mi aka cewa simogalin makamai don a zubar da jini ba gaira ba sabar ba jihadi ba, duk koma can niya. Ina wanda ya ka taimaka ta komi, saboda an ce wanda ya taimaka wajen zubar da jini walau bi shaɗari kalima, ko rabin kalma, to za a yi shari'a da shi ta zubar da jini, kuma shi a farkon shari'a. To a zo da annabawa, kai annabi Nuhu, sai su Allah ya tambayi mutanen su ce gaskiya Allah baka aiko mana kowa ba. Annabi Nuhu, ina aiken da na yi maka? Ce Allah na yi masu wa'azi, na yi kaza. Kun jiya? Su ce wallahi su ko ganin shi ba su yi ba. To kawo shaida. To shuhada, duk mu ne za mu yi shaida, malaman al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A to yanzu malaman al'umma annabi, akwai annabin da ba su sanya da an kai da shi ba da mutanen shi? Gashi cikin Alkur'ani ana karantawa, inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'ti, gashi da ƙarshe. To sai Allah ya ce a ƙarya kuka yi, ga shaidu. To sannan su san da an ƙaryata su, su ce to Allah yanzu dai ta ɓaci, amma a mai da mu mu gyara. Ce ai ba a mai da mutum, shikenan an gama. Allah ya kuɓutar da annabi. To ji ba annabawa masu girma alaihi musallatu wassalam, an ka ce an kai unhwani da wannan lafazi na waji abin nabiyina. Kun san kalmar ji'a, ɗauko abu a zo da shi. Wa ji'a yawma izin bi jahannam yawma izin ya tazakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Azu ku zo annabawa, shine Allah ya ce wala nas'alanna al-mursalina. Allah ya ce na rantse da girma na, wallahi sai mun tambaye manzanni ga saƙon da an ka ba su. Sannan za mu can wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalina. To yanzu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya isar da saƙo, mun shaida ballagar risala wa addal amana, bai rage komai ba, ya isar. Amma suwa ya bar ma aiki na cewa su isar mashi, su ci gaba da isarwa? Suwa ya ba saƙon su karantar da mutane da aka bauta ba Allah? Suwa ya ba saƙon su faɗa musu dokokin Allah? Suwa ya bar masu jagoranci al'umma ga addini? Jama'a, in dai ana magana jagoranci na addini, na komawa ga Allah, na zuwa aljanna, suwa ne kai shi a duniya? Allahu akbar, wani aiki sai wannan zamani na wai a ɗauki masu jagoranci zuwa ga Allah, wai su a ƙasa.
An fahimta, masu jagoranci ga duniya su a sama. Fal ajabul ajibu limaza uhmilu laysa lahum qadrun bima qad fa'alu. Mai jagoranci zuwa a shiga aljanna wai shine baya, wai shi ba bai ma waye ba gaba ɗaya, ba ma waye ba ne. Yanzu wanda ya iya alkur'ani nan da fasara shi da dokokin ne, ya iya Buhari da Muslimu da su Tirmizi, ya san duk su Muwadda, ya iya duk su Muhtasar, su Tafari'u, su Mudawwana, su menene, ya san duk su Dan Rushd da Dan Ashir, ya san su Ashalu, ya san dummi, ya zo ya karanci nahawu, ya karanci sasarifi, ya karanci balaga da mi, wai ba wayaye ba ne. A'a, wasu ma baka yadda kana cikin, ana ba a ma yadda kai kana cikin masu ilimin ba ma gaba ɗaya. A wani ma bai yadda kai kana cikin jerin masu ilimi ba. Shi yasa wata mata ana wani shiri gidan rediyo, wani gidan rediyo, sai ta ce don haka mallam, in har kaddara ta sa baka samu yin bokon ba, to gakka taɓe ko na Muhammadiyya ka je ka yi. Ko na Muhammadiyya. Eh, ai da yawa har yanzu ko cikin mu musulmi abinda wani ka zatowa wanda bai da ilimi shine wanda bai da ilimi. Wani abin da ka ɗauka in dai kana da ilimin zamani, to an ce ayyuhal ulama kai kana ciki. In an ce jahilai to kai a'a kana da naka sani a ɓangaren ka ba jahili kake ba, to amma in ya zan jahili addini kake wa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Iyakan manufa halitta kenan malam. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yud'imun. Kuma in dan magana tara duk abin da ka tara nan zaka bar shi. To ƴan uwa, ba ku tausasa ma iyayenmu malamai da abokanninmu ɗaliban ilimi su karantar da haruffa tun ba sun mi ara ko alifin ba'un, su karantar da a iya wasulla, a iya tayi, duk albarkar su ne. A karantar har yaro a ce ya sauƙi alkur'ani mai girma, har ya har da ce wani uba ma makarantar ba ta isa ya je ya godiya ba. An fahimta, wai ba ta isa ya je ya godiya ba. Ai ni ko ni na kawo makaranta tun da ba ni azzan na wurin kullum ba, aka ce yaro na ya zo ya zanna ya karatu, ni na ga wajibi ne in je in gode ma. Kwanaki wasu yara na biyu a nan far'u tajawidi, wata hafizul qur'ani sun haddace alqur'ani mai girma. To shine sai ni tahi na kai kaina, ina headmaster, ina wa, to a madadin iyalai na na zo in maku godiya, amma na yi maku addu'a ta baɗini Allah ya sani. Wallahi ko yaushe ina kallon in ni ji yarana na karatu, wallahi sai na yi godiya kuma sai na yi ma malama addu'a. To diba su bi wanga aiki. Sannan in an zo salawatul khamsi da an zo kiran sallah, suwa za a jira? To su zo su yi kiran sallah. Suwa an riƙe da ɗakunan Allah, masallatai su ne ɗakunan Allah, suwa an riƙe da su? Su ne an riƙe da su. Su jagoranci limanci na salawatul hamsi gaba ɗaya su ne. Sallolin juma'a, in baka sani ba shi liman da an ce maka juma'a gobe juma'a daɗa ta tashi ta ƙare magana juma'an nan. Inda za ka ce liman da na'ibi ko da na'ibi na biyu ran juma'a duk su wuce Abuja su an so miliyan 3 3, wallahi sun yi kaɗan, ba su ayyana wani liman ba. Ko tana yawa? Kun taɓa ganin masallacin juma'a an je a ce to ba liman? Ai juma'a ba irin ta akara makallata so yi mana sallar juma'a ba, ai ba haka take ba ita. In za a ɗaura aure ina tsammanin su ne ka jagoranci malamai. In an mutu wankan gawa da yin sallar gawa duk aikin malamai ne. Sallar idi, karantar da mutane ibadodi da mu'amaloli da karɓa fatawoyi, a zo a yi bayani, a fasa littafin a yi bayani. Jama'a, Bari in yi maku wata tambaya. A lokacin da malamai za su karantar su da sunan wa'azi, in dai ba makaranta ce ba, da sunan wa'azi, ba wani kuɗin fom da kaka bawa ko na registration. Ko a wuraren tafsirai akwai registration da aka yi? Ina ji ai ko gidajen ƙwallo dai na kyauta 'yan kaɗan ne. Kuɗi aka bayarwa. To yanzu nan dai ba kuɗi aka bayarwa ba yanzu nan. Cewa ba ka shigowa da can kowa kawo. Tafsiri ka zo saurare, to ₦100 za ka bayar. Da duk ƙasar ga sai an jiya. To waɗanga mutane jama'a su ne aka ce ma warasatul anbiya. Al'ulama warasatul anbiya. Su ne aka ce ma akaramu ahlul arli. Duk wanda a bisa bayan ƙasa su sun kai kowa karimci. Sannan su an ka ce ma arhamun nasu bin nafsi bin nasi. Su sun kai kowa tausai, don da gudu zaka zo masu. Yanzu kunama na cizon mutum, ka sheƙa da gudu ga malami, in ya san tawada wadda zai karanta maka sai ya tsaya an jingace. To amma in ya sheƙa da gudu ga mai kemis, ko da ya ji tausan ka farko ya yi maka allurar, to sai ka biya. Wani ma yana iya ci to a kawo kuɗi. Kun gani jama'a? To Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya wuce ya ban malamai. To amma abin tambaya nan, to sai malamai sun kaki aikinsu, to me zai faru gare su? To ga abin da zai faru gare su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, iza zaharatil fitinatu ko fitanu, in fitina ta bayyana, wasa katal alimu, mallami ya sani, ya san fitinan nan, ya san abin nan bai da kyau wanda al'umma ka yi, amma ya kama bakin shi don ga a zage shi, don ga a ci mashi mutunci, to fa alaihi la'anatullahi, malamin nan tsinewa Allah ta tabbata gare shi. Kaji shi malamin magadan annabi in ya kauce ya ƙi faɗi shi kenan, ko kuma ya ba da fatawa bai sani ba, to zunubin wancan yana bisa ga malamin. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahimahullahu, al-Imam al-Mudaqqiq al-Muhaqqiq, dan ya hutar yayi ma malamai masu fatawa littahi Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, sanar da masu sa hannu madadin Allah. Wai ku jama'a, wai shi mallan wa shi madadin Allah yake sa hannu? Babban magana. In an ce jama'a wa ka sa hannu madadin Allah, ba za ka ce gwamnoni madadin Allah, gwamnoni ka sa hannu, kwamishinoni madadin Allah, ministoci, yan majalisa duk madadin Allah. To malamai humul muwaqqi'ina an rabbil alamina. To ashe ko kai malam ka ɗebo ta da faɗi in ka sa hannu karkace ko kai ƙari wurin sa hannun, abin da ba halal ba kace halal, sunna sai kace bid'a ce, bid'a kai malam don ka daɗaɗa ma masu sauraron ka sai kace sunna ce, banna sai kai shiru kace ai ba komi. Shugabanni da su ma kai masu sako sai kace eh babu magana gyara yadda kuke daidai ake. To kaji malami shi cikin aikin shi shikenan ne zaman malami magadan annaba. Shi yasa malamai ba su bari ba, suka yi tsaye suka yi rubuce-rubuce akan malantaka ita kanta. Malantaka ita ma wallahi dokoki gare ta da ƙa'idodi kuma da haɗari. Cikin farkon mutanen da za a yi ma hisabi ranar alkiyama bayan an gama da masu zubar da jini, to za a zo cikin waɗanda za a zo da su akwai malamai. Kai malami, kai da ilimin da ni baka, to ka karanta kai mi, to ba shi ba don Allah kai ko don a ce maka malam. Kaji kuma ishi malami don a ce mashi wane ne, to kuma ya bani ya lalace in babu ihlasi. Shi yasa Imamul Ghazali cikin Ihya Ulumuddin ya kawo annasu kulluhum halaka illa alalimu. Duk mutane halakaku ne sai malamai da almajiransu da masu sauraron su, su ɗai. Ai ba yayi daidai da kun alima au muta'allima au kaza au kaza, wala takun khamisan fatahalik, ko dai ka zama malam, ko ka zama almajirin malam, ko ka zama mai sauraron malam, mai tambayan malam, ko ka zama mai son malam yana goya wa malam goyon baya, ya gina ma malam makaranta, ya yi mi ya ce a zo a yi aiki. To gakka yadda ka zama na biyar, ka zama halakakke dan wuta. To kaga ya ce Duk mutane sun halaka in banda malamai. Sannan wal alimuna kulluhum halaka, duk malamai halakakku ne, illa al'amiluna, sai masu aiki da ilimi. Wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'azzabun min qabli ubadil wasan. Shi kuma wanda ya karatu ya ƙi aiki da aiki karatu da karatun shi, to za a yi mashi azaba kahin mushrikai. Ai saboda ya sani. Yanzu misali kana jami'in tsaro, sai an ka ce tsare wuri kaza, tsaya nan, an ka sa allo wurin nan aka rubuta ba a fitsari a nan. Kai an ajiye ka don wanda ya keta doka ka kama shi. Shi ko da ya zo wanga sai da ya karanta ba a fitsari a nan sai ya duka. Me yaka nihi? Ya yi duya da taka zama ta zama. Shi ko wanga da ya zo ya kwarara hitsarin shi, kace kai taso, baka gani ba, ce mine ne? Mi an ka rubuta ne? Ce ban sani. Da Allah wa zai ɗan samun sassauci? Wanga bai sani ba. To shi yasa Allah ya ce ma malamai da sauran mabiyansu, ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'aluna kabura maqtan inda Allahi an taqulu, har ƙarshe. To annabawa su malamai su ne magada annabawa, su ne an riƙe da addini. Yanzu ‘yan uwa, rubuce-rubucen nan na addini su wane shi? Kai, ku duba mallami ya tsaya ya kar da ce ma al'umma littafin Allah ɗungurungum, ya har da ce shi cikin kanshi, ya iya shi da wata riwaya guda ko riwayoyi. Kuma ma in ma yanzu kana cewa Allah tsare wani don musabaka ya haddace ko don me, to ɗauko alarammomi waɗancan wanda kwabo ba a bashi ba. Jama'a, ya tsaya ya hardace littafin Allah gaba ɗaya. Yanzu wani wanga saƙo da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shekara 23, alƙur'anin ga mai girma, idan ka aza shi cikin ɗaki ka ba shi takardu da alƙalami, ka ce Allah Allah taimake ka alaramma, saƙon nan na Allah za ka mayar mana da shi yanzu cikin takardu, kuma bai aje kowane littafi ba, yanzu yana iyawa. To duk su sun kai wannan hidima. Diba littafai da zaka gani wani ya rubuta, ba dan furojar ya samu takardar shahada ba, ilimin ne ya so ya zuba. Malami ya sa kan shi shekara 20 kan research. Mu dubi Kamaluddin Damiri wanda ya rubuta rayuwar dabbobi, shi dabbobi ya taisa kan shi ya bincike. Duba sahibin Rihla Ibnu Baduda wanda ya furojan na shekara 40. Diba irin wani malamin da, duba irin malami irin Malam Razi wanda ya ce to bayan ya karanci Alkur'ani ya yi komi da komi, sai ya ce to sai ya kware ga har hada magunguna da kuma yin magungunan, sai da ya zama likita, kuma ba ɓangare guda ba, shi ba ɓangaren har hada magunguna ba, a'a, haɗa magunguna ya kai ƙul, ƙwararru suna zuwa wurin shi wajen neman ilimin haɗa magunguna. To hattiya ta ƙuraje da cire su da komi duk yana yi, da warka magungunan ciwar wata iri-iri. Razi in an zo makarantar shi biyu ne, ga masu neman ya ba su ilimin addini, to ga masu neman lahiya. Sai ce to ku malamai ku ɗan yi hankuri, masu lahiya suna da uzuri, a ɗan sallame su. Ya zo da su ya koya ma wasu, a zo a diba wanga mi an matsala, wanga karya ne, ya ce a ɗore shi da sauri abin nan ne. Diman Razi, duba da ire-iren waɗannan. Ka karanta wani littafi na Abaqiratul Ulama fil Ulumi, kimiyya, hindasa, menene menene, malaman da sun ka cika sun ka batse, ka karanta tarihinsu. To duk dai ƙoƙarin da malamai sun kai don su zama magada annabawa. To kun ga sai a zo da malamai kenan in annabi ya wuce, shi annabi ya bar sako ga malamai. To malamai ku zo, shin kun yi wa'azi, shin kun karantar? Sai mutane su ce wallahi malamai ba su ga malamai ba ma gaba ɗaya. To yanzu sai Allah ya kai mu ga wani lokaci ba kama so ta rediyo kana gilma sai ka ji malam ya waɗi. Don kun san ko yanzu duk kakan wa'azin da ake yanzu akwai wanda shi wallahi ba layin shi ba ne.
Kun san dai Ramadan a kakan wa'azi da tafsiri, wallahi wani ba layin shi ba ne, bai da zuwa tafsirin kowa, sannan ba malamin da isa ya saurare shi. Wai wani da matar ta ce, wai mai gida ba ka tsayawa cikin malaman ga ka zaɓa ga rediyo ka ɗan saurari wasu da sauransu. Ya ce an ƙiya, duk malaman nan na gwamnati ne gaba ɗaya duk. Kasa in sun so abin da aka so kenan, in ana so a murguje abin nan niya, sai a yi sauri sai a ce ta ai malami na gwamnati ne. To ai abin da an malamin gwamnati ya zo ga gwamnati ya faɗa ma gwamnati ƙarya don ya samu kuɗi, ko ya je ya yi maula, ko fari ya ce baƙi ne, ko kuma in mai mulki ya ce baƙi fari ne, ce Allah taimake ka, ko ya shigar da mai mulki aljanna ya sauri ya ce aljanna kai firdausi ma za ka tafi bigairi hisabin. A Imamu Maliki Allah ji kanshi ya faɗi magana mala ita, ya ce in malami zuwan malami ga mai mulki ko hulɗar su, don Allah kahin ka ce komi je ka bincika mi ya ka hulɗa, ya yi ka hulɗa da mai, shin ya taɓa gaya mashi ƙarya ko ya ce mashi kaza? To ko kuma da ya tahi shi kenan roƙo ya tahi ko maula ya tahi wurin shi da sauransu. To wai sai ya tace to wai ba ka samu guda wanda shi ba dai na gwamnatin ba ne ka saurara? Mai gida ce duk babu shi. Ƙarshe ma sai buge ce duk Najeriya babu shi gaba ɗaya. Sai ta fara ka yanzu har da malam wani hashi har ma ke saurara ma hashi an ƙi saurare, ko ke za ki karantar da ni? Sannan ta ba shi haƙuri, gaba ɗaya bai yadda ba. To wanda bai biɗi malami ba, ba shi aiki mai sawa ba, in ji Malam Aliyu mai askari tun farkon littafin shi rahimahullahu cewa yi sai ce farrabihu man faza bi mutaba'atihim, wanda adda riba, wanda Allah ya mashi, wanda du'a mai riba wurin Allah, wanda ya samu rabon shi yana biyan malamai yana tare da su. Amma wal khasiru man hada an musahabatihim, wanda a taɓaɓɓe ko namiji ne ko mace ko shugaba ne ko mai kuɗi ne, to wanda ya bauɗe an musahabatihim daga abuta da malamai. Iyakan magana kenan ne. Abinda wani sai malami ya isan, akwai babban mai kuɗin da yake cewa abinda ya bashi sha'awa lokacin nan da marigayi Sheikh Malam Abubakar Gumi Allah ji kanshi, gaskiya yana hulɗa da malamai, amma kuma shi sana'ar da yake giya yake harkar giya yake, amma dai sai ta ba da kuɗi kyauta sai a shafa mashi addu'a. Amma ranar sai malam ya ce mashi ranka ya daɗe, Allah saka maka da saka maka da alkhairi da ƙoƙarin da kake yi, to amma dai akwai wata nasiha da nika son yi maka. To mallam wace nasiha ce? Ya ce waga sana'a ba ta da kyau, annabi ya ce Allah ya tsine mai giya har da mai sai da ita, kuma ya bari. To ai shi a shawa kenan ne, ba magana a shawa addu'a ba ce kawai, a isar da saƙo mana. Yace to wa shuhada'i al'umam wa alaihim min al-mala'ikati wal mu'minina min ummati Muhammadin, masu shaidan nan akwai mala'iku tun da yanzu suna tare da mu, da muminai daga cikin al'umma annabi Muhammad, don mu za mu ba da shaida ga ƙabila da ya yi tawaye ga uba dai. Yadda mun ka ce ƙabila shi ne wanda ya ɗauki tutar, shi an riƙe da tutar duk wanda ya saba, wanda ya zubar da jini. To haka kuma duk ɗan da ya zama ya fanɗare ma uwaye, ko ya fanɗare ma uwa ya bi uba, ko ya fanɗare ma uba ya bi uwa, to lahira ƙarƙashin tutar ƙabila zai tashi. Shi a farkon ɗan da ya kangare ma uwaye, wannan da annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata a kulli walidai, dan da ya kangare ma uwaye ya saba ma uwaye bai shiga aljanna. Kuma wani ɗa yana tsammanin wai in ya bi uwa ta yi ya hita batun uban, uwan ma ta iza mashi wuta, ka hita batun baban naka, ummi ya tsina na maka, wa auro kike, wa ya tara kuɗi ya auro kike da ka cewa mi ya tsina na mashi, wa ya ciyar da ke har ki samu ciki, cikin ma in ba ta shi uban ki samu cikin ba, ba cikin banza ba ne ya zama, in ba ta auren sunna ba, waye ta ci da ke har zuwa haihuwar yaron? To ya zaki zauna wai ki ce ma ɗanki ubanka bai tsinana maka komi ba, wai ki hure mashi kunnuwa, wai kuma shi tun da gabi ne, wawa ne shi kenan. Wallahi akwai wanda komi yayi shi ma sai da Allah ya mashi muwafaka ya samu wani malami. Fa'idan malami masu nasiha, Ya sai ma uban ya sai ma uwan mota, ya gyara mata gida, har matar shi ya sai ma mota, ya kai uban Makka, ya kai uwan Makka, ya yi menene. Shi dai uban sai dai dan ɗauki wani abu ya bashi. Wallahi uban keke kawa keke, amma duk ƙannan matar da komi duk ya yi masu 19. To ran nan malami ya ce ana na zo wurinka ina son zauna da kai. Sai ce to akar maka Allah da ya gashi. Ya ce a ba shi na zo an saba dai, ina dai son ka san mun yi tare. Ya ce kuma don Allah ka yi hankuri da abin da zan faɗa maka, ba shiga tsakani ba ne. Wai ya sha'anin mahaifinka, shin ka ki ko mashin baka sai mai ko ka saye ya saya, ka sa akwai uwaye haka nan. Ya bi shi ya ce eh ga ta malam, wallahi da gangan na yi, dalili na bai tsina naman komai ba. Firamare ma uwata ta biya firamare, sannan sakandare da ita ta wahala. Wata ran ma na taɓa zuwa magana kuɗin makaranta, rabi ɗaya ɗauko ya bani. Sai ce ikon Allah, to sabbe ni amma dai shi ya haihe ka. Ya ce ƙwarai da gaske. Kuma kila Allah ya bashi dama ya yanka dabbar suna. Ce to ya yanci an ce ya yanka. Duk ya biyo mashi haka nan ne. Ya ce to bari in faɗa maka magana guda, kuma kafin in gaya maka ita Allah ya shaide ni zan faɗa maka gaskiya. Ko da ran da ya haihe ka iyaka kenan, bai sayo maka 'yan kayan da zaka sa ba, kai ko dabba suna gada haƙƙi ne in bai yi maka ba, to haƙƙin haihuwa yana nan shi abbabanka. Sannan kuma abin da Ubangiji ya ce wabil walidaini, babu inda Allah ya ce wabil walidati ihsana ko wabil walidi ihsana. Don ka kyautata ma guda baka kyautata ma guda ba baka tsira ba. Da Allah zai cewa godiya cewa anishkurli wali walidayka, kai da gode man ni da na halicce ka, kuma je ka gode ma walidayka, bai ce walidatika ba kawai. To sai kawai karɓi wa'azin wannan bawan Allah, nan da nan ya je gina ma uban nan gida, ya kai shi Makka, ya sai mashi mashin, ya sai mashi mota, ya bai ana yi mashi fasinja. To shikenan kaga ya samu nasiha. To inda ba irin wanga malami ya ce sai ya bashi abokan su bashi shawara da Allah ƙyale shi, kai ka bar babanka cikin wahala ko ka ba innaka, a Allah bai yarda da haka nan ba. To malamai duk za su shaida min ummati Muhammadin su ce ga abin da ya faru ga Kabila ya ma uban shi tawaye, Annabi Nuhu ga ɗan shi yayi tawaye, ga mata Annabi Nuhu ta yi tawaye, a zo har zuwa Idrisu, har zuwa Annabi Ibrahim, Musa, Isa, dukkan abin da ya faru duk muna da labari. Alƙur'ani ya ba mu labari, ingantacciyar sunna ma'aiki sallallahu alaihi wasallam duk ta gaya mana. Yace aw man istashhada fi sabilillah, ko kuma a'a shuhada ɗin nan waɗanda na yi shahada don ɗaukaka kalmar Allah, fa innahum kanu hawla al-arshi da'ifina mutaqallidus sufa. Kun san su shahidai waɗanda sun ka ba da jinin su don ɗaukaka kalmar Allah. A sadda aka gumurzun alƙiyama da sauransu da komi, su suna can gehen al'arshi suna rataye da takubbansu da bindigoginsu, su haka suke ran nan ne. Kun san su ba wani magana ba a yi musu, ba wata tambaya. Toran da ma sun kai shahada su ran suna cikin bulukotan tsuntsayen aljanna, kuma tun sannan suna cikin farin ciki. Abu biyu ka kawo ma shahidi cikas, ko da tare da annabi ya yi shahada. Abu biyu, na farko haƙƙin uwaye. Kayya matasa, haƙƙin uwaye zai kawo ma shahidi wanda ya je tare da manzon Allah ko tare da sallallahu alaihi wasallam, ko tare da Abubakar da Umaru da Usmanu, ko tare da su Shehu Usmanu yayi jihadi, ko lokacin su Muhammadu ibn Abdul Wahhab, ko lokacin su Malam Sanusi, ko lokacin su wane ne su Umarul Foti waɗanda suka yi jihadi. Ko da yanzu ya ɗauki takobi, ya ɗauki bindiga, aka halbe shi ya mutu, dan kuma ɗaukaka kalmar Allah. Allah ya san jihadin dan shi an ka yi, amma me zai kawo ma shahidi cikas? Haƙƙin uwaye. Wallahi bai wuce aljanna kai tsaye, ina bai wuce aljanna kai tsaye, amma bai shiga wuta saboda ya ba da jinin shi saboda Allah. Allah ce to kai baka gode ma uwayenka ba, baka yi biyayya, ni kuma na ce ba mai faɗan ma aljanna ta sai ya yi musu biyayya ya gode musu. La ilaha illallah. Yayi ta zama nan kahin Allah ya hukunci. Uwaye.
Shi yasa mai waƙa kullum yaka cewa haƙƙin iyaye ba abin wasa ba, ya'ya ku tashi ku taimaka ma iyaye, bari shishigi, bari gardama da iyaye, bari son ka ɓata zaman ka kai da iyaye. Abinda mai waƙar ne ka faɗa ma ɗaki nan ba wasa ba ne. Ka bar shishigi, don wani shishigi da karambanin tsiya da wani ɗan bokon tsiya da yaka gani ya samu, ko wasu 'yan kwabbai kai, ko ƙira'a kaka jin wai kana da ƙira'o'i ko hadisai a cikin kanka, ka zo kana yi ma uwayenka ɗagawa, wallahi ka bani ka lalace. Bare wai naira ce a tare da kai, ko mukami, ko honorable aka ce maka, ko wane ne, ko wani mukami, ko matsayin kaki ne, kai uwaye uwaye ne. Ya wannan ya san wani sulhi da nittahi da wata uwa da ɗanta, jami'in tsaro ne. A lokacin da na haɗu magana ba wai Allah ta ce, malam, shin ba yaron ga oga ɗin da yaka cewa, shin ya san wahalar da ni da shi? Malam, yaron ga karkare mani wata 9 cikin yaron ga, malam, ba ni cin gishiri, ba ni cin abu mai gishiri. Ce malam, sanda zan haihi yaron ga sai da ni kwana 9 gani nan ban san inda nake ba. Yaron ga ya taɓa rashin lahiya, malam, ya taɓa rashin lahiya, na yi wata 9 ina jinyar shi. Ai wallahi sai na kasa, na rasa abin da ce yanzu shi zai kawo man wai ya ce wai wani kaza, wani kaza, wani kaza, yanzu yana da wanda ya hini. Kai, ai magana da dasi ni kai na rasa abin da zan waɗi. Ta kwashe da kuka, ni ma hawaye sun ka hito mani, shi ma yaron sai da hawaye sun ka hito mashi. Na ce to a tsayar da zaman yanzu. Sai da baya sannan ni koma daban ba tare da yaron ba. Ni ce to tun da ya riga ya ɗauko wani alkawali, na ba ta shawarwari sannan ta yadda. To kai faɗa min da irin wannan ne malam. Kaga a ce shi kenan. Wace irin wayewa gare ka, wace irin ɗaukaka gare ka? Haɗari ne a ce hito na hito da iyaye, saba musu, ƙin saurara musu, to yana iya kawo mutum bala'i da musiba. To yana kun ji shahidi ma. To menene na biyu wanda ka hana shahidi zuwa aljanna? Bashi. Illar daina kayya bashi. Kun san dai yanzu mu a turayen bashi wanga karni. Yanzu nan masallacin ga an kai sanarwa, an ka ce don Allah in an tashi mai son bashi akwai bashin 500,000 biyar, mai son 100,000 akwai. Ina jin sai an samu mutum 50 masu an san bashi. Bashi. To kuma inda ana niyyar biya, malam ya ce sai mutum kaga ya ci bashi bai tanadi dukiyar biya ba. To ba ka wuce ya sai da bashi. Ba shi yasa an ka zo da sahabi ba, sahabin annabi ya rasu, annabi sallallahu alaihi wasallam har yayi arwalla ya zo sallah, annabi ya ce a alaihi dainun, ana bin shi bashi, an ka ce lalle ya ba abin biya, wallahi bai bari bai ce to ku yi mashi sallah. To waɗanga abubuwa biyu su ɗaya ka hana shahidi. Wannan kenan. To sai ce wa qudiya al-amru bil haqqi wa hum la yuzlamuna. To cikon bayanin wannan aya ta jiya kenan ne. Sai Allah ya ce wa wufiya kullu nafsin ma amilat, sai a cika ma kowace rai sakamakon abin da ta aikata bayan an zo da su. Wa huwa a'lamu bima yaf'aluna, Allah shi adda sani da abin da suke aikatawa. Fala yahtaju ila shahidin, bai da buƙatar wani mai shaida, wala yafutuhu shay'un min af'alihim, kuma wani daga abu daga cikin ayyukansu ba zai kucce mashi ba. Summa fassalat tawfiya, sannan Allah ya rarraba ita cikawar yace wasiqal ladina.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
To bayan daɗa an gama hisabi, wasiqal lazina kafaru, Sai a kora kafirai bi unfin, irin gargadawa ta tsanani, kora kaji siya wasiƙa, sai a kora su ila jahannama, zuwa wutar jahannama, zumran, jama'a jama'a, kowa gwargwadon laihin shi. Wannan kenan. Mutafarriqa ba'dha fi isri ba'alin ba'da fasl al, an riga an yanke hukunci, an ba da takardu. Sadda za a kora su, ta suquhumul mala'ika bil unfi, kuma idashan, suna tsananin baƙaƙisa, umyan, suna makahi. Sannan wa zumran ɗin nan jam'u zumra min zumari wa huwa sautu, izil jama'a la takhlu, don jama'a in tattaru za a ji wani sauti na tashi. To da za a gargada su, za a gargada su, hatta idza ja'uha, sai sun zo bakin ƙofar jahannama, futtihat abwabuha, sai a buɗe ƙohohi don su shiga. Wannan kenan ne jawabu iza kenan. Wa hatta hiya allati tahaki ba'da hal jumla, wata ita ce wadda tuhuka ba'da hal jumal. Wa qara al kufiyuna bi takfifi, watan cewa futihat maimakon futtihat. Wa qala lahum khazanatuha, sai masu tsaron sai su ce, in an tura wuta akwai ma'aikatan wutan. Yarkasan gidan yari yana da ma'aikata, kuma su ma'aikatan gidan yari kaga ofis ne gare su, sunan ranku ya daɗe ne nan cikin ofis, aiki suka yi nan suka samun kuɗi, su kaga gidan yari suke. Shi ko wani da ya samu kan shi gidan yari ta ɓaci, in ba ziyara ce ya kai ba, da an ce a kai shi gidan yari shi kenan ne. To wa qala lahum khazanatu alam yatikum rusulun minkum, kai waɗanga mutane halan manzanni ba su zo ba ku ba daga jinsin ku, yatluna alaikum ayati rabbikum, waɗanda sun ka karanta maku ayoyin Ubangijinku. In ba manzannin, halama ba malamai garinku, halama ba malamai masu wa'azi waɗanda sun ka karanta maku ayoyin Ubangiji. Jama'a, malamai menene suke karantawa? Ayati rabbikum. Sai a ce malam, kaga can wani wuri za a ce alam ya'tikum nazirun ko? To nan kuma alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum haza. Shin ashe annabawa da manzanni ba su tsoratar da ku haɗuwa da wangaini naku ba? Ai ma fihi min aljaza'i. Wa haza dalilu ala alla takalifa qabla ba'sir rusul. Wannan da shi malaman usulu sun ka kawo hujja, babu takalifi kayan aiko manzanni. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Duk wanda ba aika ma manzo ba, to ba a yi mashi azaba. Shi yasa ahlul fatara, waɗancan mutanen fatara, babu wata azaba a kansu, ba aika musu. Shi yasa Imamu Suyuti, Allah ya mashi rahama, shi ya zaɓi cewa duk wanda ba aiko ma manzo ba, to shi babu magana, ba magana cewa a ce mashi a yi mashi hukuncin wuta ko mi, dan babu manzon. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Qalu bala, sai sun ce haka ne wallahi manzanni, kaga nan za su waɗi gaskiya nan bakin jahannama, wallahi sun zo, bala walakin haƙar kalimatul azabi alal kafirina, sai dai daɗa kalmar azaba ce ta gasganta gare mu su a kafirina ɗin, sai an sun ka haɗu wasu kafirina. Wa zikirul muzhar lil ish'ari bil amaliya wal kalimatu hiya la amla anna jahannama. Kalmar nan da Allah ya ce wallahi sai na cika jahannama, to ita ce dai ta gasganta ga waɗanda ma sun ka mutu kafirai kenan, Allah tsare. Waɗanda kuma su zunubin su ne ya kai su wuta, su ce lalle malamai sun yi mana wa'azi, to yanzu za ku tafi kurkukun Allah adadin shekarun da an ka ɗeban maku. ‘Yan uwa, wajibi ne mu karkata, mu san manufa halittar mu, mu kusanci malamai, mu zauna tare da malamai, kuma mu taimaka ma malamai ga aikin da suka yi. Kuma su malamai wajibi ne su ji tsoron Allah, kada su jefa mutane zuwa ga bata. Dan wani malami tuta zai ansa ya shiga gaba, wallahi su ya ja mabiyan shi har wuta, har jahannama. Hadisi ya zo cewa kowane musulunci siradi mustaqima ga to, amma akwai an hanyoyi ko ina akwai wani malami tare da iblis yayi ƙoƙari ya raba ka da siradul mustaqim. A'a, sharadin malami wanda zai kira ka ilal kitabi was sunna, sannan malami wanda zai bi sanyar salafus salih, ba malami wanda duniya ya zaba ba, kuma ba malamin da Malam Abdullahi ya ce mallil awaidi rakihu, malamin da shi al'ada kawai da gargajiya ita ya zaɓa, to ba ka bi shi. Wa yas'alul ulama, in ji malam mai ahlari, mutum ya je ya tambayi malamai, amma magana koyi sai malam ya ce wa yaqtadi bil muttabi'ina a lil bid'ati kulli sunnati ya ce. To magana sa malami gaba kai koyi da shi, wallahi sai in yana biyar sunna annabi. Wallahi in malami bai biyar sunna annabi, bata zai kai ka.
Shehu Usmanu ya ce kai ba albarka ga malamin da bai biya sunna annabi. An dai ba a yi ba. Arzikinka ka bi sunnan manzon Allah cikin karantawa ka, cikin tahiyyarka, duka huta. Allah ka yi mana muwafaka akan biyar sunnan annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka tsare mu daga karkacewa, ka tsare mu daga bid'o'i, ka tsare mu daga bin son zuciya, ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malamai da mafificin alkhairinsa. Kafin saƙonni da sauran tambayoyi, wannan ya ce to Allah gafarta malam, suka ce neman sa wannan tafsir na, wato neman sa wannan tafsir na JKD TV Kaduna ta DSTV channel 391. Suka ce a madadin masu DSTV suna roƙon malam da ya kira ga masu hali, wato ya kira ga masu hali da su ɗauki nauyin yaɗa wannan tafsir a kafar JKD TV Kaduna don amfanin masu kallo da kuma wato don amfanin masu kallo ta kafar DSTV.
To, zahaba ahlud dusuri bil ujuri. Da an zo harka ta kuɗi ce, kaga zaba kila ba mu cewa malam Muhtar a sa mana ci ko malam Sanusi. To jama'a, kun ji roƙon waɗannan mutane waɗanda Allah ya hore ma masu iya ba da kuɗi a yaɗa. Yaɗawa tana da amfani saboda sai ka isko wasu suna saurare daga nesa. To Allah ya ba da waɗanda za su ɗauka, waɗanda kuma za su sa su, kuma waɗanda sun ka ɗauka wurare daban-daban, tun daga wuraren da gwamnatin jiha ta ɗauka da sauran bayan Allah daban-daban da wasu 'yan siyasa da sauransu. To Allah ya saka musu da mafificin alkhairi da 'yan kasuwa.
Amin. Wannan bayan Allah ta ce don Allah malam ka yi ma mijina nasiha, duk da muna cikin watan Ramadana, kuma ta ce sai da ya mata duka su biyu ya ba ta kashi, kuma ga ta ita baƙuwa ce a wannan wurin, ba ta da kowa, ba ta da dangi a nan.
Kai, to amma dai in haka ne bai da tausayi, inna lillahi wa inna ilaihi. Amma dai komi ta bai kamata ya mata haka ba. So biyu cikin Ramadana, kuma ba 'yar gari ba, ba jama'a abin ai yayi muni, kuma ba 'yar gari ba. Jama'a mu ji tsoron Allah. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, Allah Allah fin nisa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah ga mata. Don haka a bari, ke in ma wani abu kika yi mishi ki bari, amma ko tana yi maka laifi bai kamata ka yi abin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kawai sai mutum ya ɗauki mata ya yi ta bugu kamar yadda aka bugun bawa. Annabi ya aibanta bugu. To don haka ya ji tsoron Allah, kuma ba nan uwayenta suke ba. To kaga ya tausasa mata, shi ya zo da ita nan niya da duk mai irin wannan hali. Kai fa in matarka daga wani gari ka ɗauko ta, to wallahi nauyi biyu a akai, saboda amana ka rabota da iyayenta, ba ta da ba kuɗin ta iya. Allah sa ya bari. Na'am.
Sai tambaya ta biyu, wannan ya ce Allah gafarta malam, menene hukuncin mijin da ya yi wasa da matarsa a cikin wannan wata mai albarka har ya kawo ruwan sha'awa, ma'ana ya yi inzali?
Ya sunan garin can na su Malam Shafi'i gashi nan inda muka zuwa da nan wajen. To wannan ya ɓata azumin shi. A wurin Imamu Malik ma har kafara ta hau kan shi, sai ya yi kafara, ya ranka azumin, ya tuba, kuma ya ciyar da mutum 60 ko ya azumi 60. A wurin wasu malamai suka ce a'a, tunda ba jima'i ba ne, muƙaddimatul jima'i ne, su sun ka ce azumi dai ya ɓaci, kuma ya zarta ya ci gaba da wannan ɓataccen azumin. Sannan ya saba ma Allah da manzo, ya yi wasa da dokokin shari'a, ya yi wasa da abin da yana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar. Sannan kuma suka ce sai ya tuba bisa ga wannan abin da ya yi. Allah tsare.
Amin. A shekarar ta gabata na san Allah gafarta malam ka ja hankalin iyaye da sauran magayasa cewa a daina yin aure kusa ga lokacin azumi. Allah gafarta malam, ba sani ba da kuma muna lokaci ko a bana ma za ka ƙara jan hankali kafin mu isa ga.
To kwanaki ai ina ji tun da an gama ɗaure-ɗaure auren ga na matasa, ko shi matasa ne adda kuma ai bara ga huɗubar da mun kai wagga shekara da ta shuɗe, ni dai a wurina wanda mun ka samu, na samu matsala bakwai wadda an ka taho da ita a wurina, banda inda an ka taho wurin sauran malamai, wanda kuma duk sun kara azumin. Wannan ya ce ita ce ta riƙe shi, wannan kuma shi ya riƙe ta ya tilasta mata. To irin samartaka bare kun san yanzu halin da ake ciki, asaru ɗuguyanu sha'awa, lokaci ne na sha'awa. To don haka irin yin wannan aure ba tare da masu, in ba masu ilimi ba, amma in shi mai ilimi ne, ita mai ilimi ce, shi ya san haƙƙin Allah. Ijma'in malamai, duk wanda ya sadu da azumi sai ya tuba ga Allah, sai ya ranka azumin, sai ya yi kafara ta ciyar da mutum 60 ko ya yi azumi 60. Na'am.
Allah ya saka da alheri. Yau muna 5 ga watan 9 na 1445 bayan hijira, da 15 ga watan uku shekara.
Ku yi muna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.